نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da komai, wanda cikin ikon shi da iyawarsa da ganin daman shi ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahmad ibn Hanbal, a kuma wannan gari na Difa, ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na littafin Jawami'ul Akhbar na shehin malami Nasiru Sa'adi. A sati da ya gabata a karatunmu na wannan littafin mun tsaya ne akan hadisi na 28, kuma shine darasinmu na nawa? Darasinmu na tara. Mun tsaya akan hadisi na 28, wanda yau za mu tashi ne akan hadisi na 29, ko? Haka ne? Ban ji ba? Ba na ji. Da takwas. Hadisi na 28 mun karanta shi ai. Na? Ok. Hadisi na 28 mun karanta shi sati, amma a gurguje, sai muka so mu maimaita shi. Malam ya ce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu kala, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yarda ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna dina yusrun, lallai wannan addinin na musulunci addini ne wanda yake mai sauƙi, babu kunci a cikinsa kwata-kwata. Walan ya sha dina ahadun illa galabahu, babu wani mutum da zai tsananta addini, wato face sai al'amarin ya rinjaye shi. Idan ka ce za ka ɗauka da zafi, to abin zai fi ƙarhinka. Ya kamata ya zamanto mutum zai tsaya gwargwadon yanda sunna ta tanada, kada mutum ya yi shishigi da yawa a cikin aikin addini. Idan ko mutum ya ce ba haka ba, to lallai zai ɗauko abin da zai fi ƙarfin shi kuma ya gagare shi. Annabi ya ce, fasaddidu, ku daidaita, ku daidaita, wa qaribu, ku kwatanta bin gaskiya, ma'ana ku kusanta kanku da daidai, wa abshiru, kuma ku ringa bushara, wasta'inu, ku nemi taimako, bil gudwati war rauha, da lokutan safiya da kuma na marece, wa shay'in min ad-dulja, da kuma wani yanki na dare. Muttafaqun alaihi. Sai annabi ya ce wa fi lafzin, malam ya ce wa fi lafzin, annabi ya ce wal qasdal qasda tablughu. Ma'ana kalman alkasdu, ku dage ku yi niyya a hankali a hankali za ku cimma abin da kuke so.
To tunda mun koma kan hadisin, mun ce mu ƙara bayani. To malam da kansa ya ce ma a azamu hazal hadis, me ya kai girman wannan hadisin, wa ajma'ahu lil khair, kuma me ya kai wannan hadisin tattara alkhairi, wal wasayan nafi'a, da wasiyoyi masu amfani, wal usulul jami'a, kuma ya tattara tushe wanda ke sun tattaro ma'anoni daban-daban. Ya ce faƙad assasa sallallahu alaihi wasallama fi awwalihi hazal aslul kabir. Annabi ya dasa wa mutane a farkon wannan hadisin cewa inna dina yusrun, wannan addinin sauƙi ne, ai muyassar, Allah ya sauƙaƙe shi, musahhal, ba shi da wahala. Fi aqaidihi, a ɓangaren aƙida babu tauri, ba tsanani. Wa akhlaqihi, a ɓangaren ɗabi'u na musulunci babu wahala. Wa amalihi, ayyuka da musulunci ya ɗaurawa mutane a yi babu kunci, babu wahala. Wa fi af'alihi, dukkan ayyukan da aka ce a yi ko kuma abin da aka ce a bari gaba ɗaya babu wahala. Mala ya ce fa inna aqaidahu allati tarji'u ila al-imanu billah, domin aƙidodinsa gaba ɗaya suna mayar da mutane zuwa ga imani da Allah ne, wa mala'ikatihi, da imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan da Allah ya saukar, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, da imani da ranar kiyama, wal qadari, da imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alheri ko sharri. Hiya al aqaidu sahiha allati tatma'innu laha al qulub. Wannan ita ce ingantacciyar aƙida wanda zukata ke nutsuwa da su. Don haka idan mutum ya ɗauki aƙidar musulunci, zai ga ya samu nutsuwa, hankalin shi yana kwanciya, baya damuwa da kowane irin abu. Don me? Saboda ya samu gamsasshen abin da zai yi, babu kwankwanto, ba abin da za ka koma kana tunanin anya kuwa wannan abin nawa daidai ne. Duk wanda ya fahimci sunna kyakkyawan fahimta, ya ɗauki aƙida ta ƙwarai, to za ga kullum hankalin shi yana kwance, yana fatan Allah ya karɓi rayuwarsa akan haka, baya tunanin ya samu ranar da za a ce wai ya wayi gari ya daina, ya fasa. A'a, kullum so kake ka ƙara zurfi, ka ƙara sanin abin da yake ciki don ka ƙara samun nutsuwa. Saboda haka idan ka duba ka ga aƙidun da ke cikin aƙidar musulunci, za ka ga duka aƙidu ne na gari, ababe ne na kirki wanda kowa yana buƙata a cikin ɗabi'unsa da halayensa. Don me? Don ya zamanto mutumin kirki. Dan da su ne duniyar mutum take gyaruwa kuma lahirarsa ta gyaru. Idan mutum ya rasa aƙida ta gari, to a nan ne yake lalacewa, dukkan al'amuran shi su ɓaci. Da haka tunda suna da matuƙar alaƙa ga rayuwar mutum, sai Allah ya sauƙaƙa su, ba su da wahala. Saboda haka dukkan wani balagagge zai ga cewa zai iya ba tare da wahala ba, zai ga zai iya. Saboda haka Allah ya kawo abu ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah ya kawo muku addini babu wani kunci a cikinsa. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk addinin sauƙi ne gaba ɗaya, babu kunci a cikinsa. Idan muka ɗauki ayyukan gaba ɗaya, yana daidai da abin da fitra, hankali lafiyayye zai karɓa. Farilloli da aka ɗaura mana a musulunci duka hankali lafiyayye zai karɓa. In ka ɗauki sallah lokaci biyar, tana maimaituwa a cikin yini da dare sau biyar ne a lokuta mabambanta. Za ka ga suna da munasaba da yanayin mutum ba tare da an takura shi ba. Kai da kanka za ka ga ya kamata ka je ka samu nishaɗi a cikin ibada. In ka zo sallah da an kira a kai da kanka in azahar ta sai ka ji ya kamata a ce ka je ka kulla alakanka da mahaliccinka. Haka nan la'asar, haka magariba, haka isha, haka sallan asuba. Sai ka ga wato abin yana daidai da tsarin rayuwarka ba tare da an takura ka ba. Kuma komi kake yi, kowace irin haraka kake yi, in dai akwai imani lafiyayye a zuciyanka, baka jin yankewa ka je sallah akwai takura a ciki. Ko akwai takura? Babu takura. In ka ga mutum yana jin an dame shi, to akwai munafurci tare da shi. Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Munafikai ne suke kasalan zuwa sallah.
Amma mutum mai lafiyayyen imani bayi da ƙiwuya wajen ya zo ya yi abin da Allah Ta'ala ya sa shi na sallah, baya taɓa damuwa. Saboda mi? Ita sallah ɗin nan za ka kulla alaƙa tsakaninka da mahaliccinka da kuma bayin Allah idan ka zo gurin jam'i. In aka yi aka gama, sai ka riƙa jin sakewa a cikin zuciyarka. Gashi kuma Allah Ta'ala ya sanya gyaruwan duniya da lahira a cikin sallah, kuma ya sanya lada da zai baka a nan duniya ka samu moriyan wannan abin da kai, kuma ka samu ladan a lahira. To saboda haka ita sallah babu kunci a cikinta. In muka ɗauki zakka, ita ma babu kunci a cikinta, ba ta wajaba sai akan mawadaci wanda Allah ya bashi wadata. Sati ma mun ɗan yi magana kaɗan a kai. In ba kana da wadata ba, ba ce ka ba da zakka ba. Ka gani yanzu wa zai tare ni ya ce sai na bashi zakka? Babu. Kenan kuma akwai zakkar da aka ɗaura mu wanda an san zan iya, aka ce in ba da zakatul fitr. Haka ne ko? Zakkan fidda kai. To amma zakka ta dukiya mai nauyi mai yawa, sai wanda Allah ya ba shi kaɗai aka ɗaurawa, kuma shi ma sau ɗaya a shekara. Idan kana neman dukiya, dukiyarka ta kai nisabi, sai ka shekara da nisabi sannan za ka fidda zakka. Misali, a ce miliyan 2 ne yake kai zakka. To idan ka samu miliyan 2, sai ka shekara da miliyan ɗinka 2 kana juyawa, ya ƙaru ko ya yi mai, a lokacin za ka fidda, ko bai rage ba. Amma in shekaran ta kewayo, abin da gare ka bai wuce 1,500 ba, babu kayan kuɗi a ƙasa wanda za a buga a haɗa da kuɗin, iya wannan miliyan 1.500 gare ka, ko da an tattara zakka kuma tana miliyan 2 misali, babu zakka a kanka. Kaga ba a takura maka ba. Kuma idan miliyan 2 ne, sai aka ce to in ya shekara ka kasa gida 40 sai ka bada ɗaya. In ka kasa miliyan 2 su 40, jika 50 ce za ka fidda. A miliyan guda za ka fidda jika 25. A miliyan 2 za ka fidda jika 50. Da Allah an takura maka? Ko alama ko kaɗan ba a shiga haƙƙinka ba, kuma ba a dame ka ba. Amma na menene zai sa mu ji gazawa? Sai dai raunin imani. Idan dukiyan mai yawa gare ka, a miliyan 40 za ka ba da ɗaya. Idan abin da ya shafi dabbobi ne, sai kana da dabba tinkiya ko akuya da suka kai rai 40 kafin ka fidda ɗaya. Daga lokacin da ka fidda ɗaya 40 ɗin nan, baka ƙara fiddawa sai sun kai 120, sannan za ka fidda biyu. Daga 120 ɗin nan baka ƙara fiddawa sai sun kai 180, sannan za ka fidda uku. Daga nan kuma baka ƙara fiddawa sai sun kai 300, a kowane 100 sai a fidda ɗaya. Babu takurawa kwata-kwata a ciki. In shanu gare ka, daga 35 tukunna za ka fidda ɗaya. Wasu malamai suna cewa daga 30. To ashe babu takura kwata-kwata a cikin zakka. An amfanin gona ne, sai ka samu abin da ake cewa abin nan 350, sa'i 350, wanda ina ganin buhu 7.5 ne. Sai ka samu cikakken buhu mai kyau mai kwano 40, 7.5, sannan ya kai zakka. In bakwai ya tsaya, ka cinye abinka, ba wanda zai ce mako, sai ya kai 7.5. A lokacin kuma sai aka ce to sai ka kasa kashi 10 sai ka bada ɗaya. Duka ka kasa kashi 10 ka bada ɗaya. Buhu mai kwano 40 ɗin nan sai ka fidda kwano 4. Kaga shi ma ka kasa shi, wato ka a kowane 10 ka fidda ɗaya. To Allah Ta'ala ya ganar da mu. To wannan shine yan uwa, babu kwata-kwata babu kunci idan muka dibi ɓangaren ita ma kanta zakka. Sannan kuma tana kulla alaka tsakankaninka da bayin Allah. Wannan yanayin da ake ciki, kawai ku gamu da mutum a kwana ka ce wane assalamu alaikum, ka sauke madubi ya zo, dama ina son ganin ka, wallahi ba mu haɗu ba. Ka jawo ƙofar ka irgo su yan goma goma nan kaman guda 30 ko 40, ka ce wane wannan zakka ne. Da Allah soyayya za ta shiga tsakaninka da shi ko ba ta shiga? Zai ji yana ƙaunarka, zai ringa maka addu'a na alkhairi. In ma wasu suke zagin ka, zai baka kariya gwargwadon iyawansa. To kaga wannan yana daga cikin mi ba wato ƙulla dangantaka tsakanin bayan tsakaninka da Allah kuma tsakaninka da bayin Allah. To wannan yana cikin ababe mafiya muhimmanci da addinin musulunci ya nuna mana cewa addinu yusrun, addini sauƙi gare shi, babu kunci a cikinsa. Sannan hakan kuma zai sa dukiyarka ta bunƙasa, kuma halayenka za su gyaru don ka rabu da rowa, don rowa tana cikin miyagun ɗabi'u, mummunan hali.
Rowa ba ɗabi'an kirki ba ce, ko ba a zakka ba, ko a mu'amala ta yau da kullum, kar mu zama marowata. Rowa ba ta da kyau. Sannan kuma bayar da zakkan za ta kawar maka da matsaloli da dama wanda baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'iul ma'rufi taqi masari'asu. Ayyukan alkhairi suna kare mutum daga attack na bazata, wani abin da zai zo maka, wani mugun ciwon kai, wani mugun ciwon shanyewan jiki, wani tansiyon ya buge ka lokaci guda, wata gobara, wani abin da baka tsammani, Allah zai kare ka saboda aikin alkhairi. To kuma aikin alkhairi na dukiya yana ciki, domin akwai farintawa bayin Allah rai. Allah kuma yana farin ciki da abin da bayinsa suke farin ciki da shi. Allah yana farin ciki da abin da bayinsa suke farin ciki da shi. Sannan akwai wato tsarkake kai daga zunubai. Ba da zakka tana tsarkake mutum daga zunubai. Allah ta'ala ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum biha wa tuzakkihim. Yana tsarkake mutum daga zunubai. Sannan kuma akwai wadatarwa ga mabukata, fidda su a cikin halin kakanikayi. Kuma akwai gyara musu halayyarsu na yau da kullum. To wannan duka wani juz'i ne wanda yake nuna addinin ya kawo sauƙi gare ka, kai mai badawa da wanda kuma ake ba dukiyan, wanda Allah ta'ala ne ya ba da wannan dukiyan kuma ya ce ga yanda za a yi. Malam ya ce idan muka ɗauki janibin azumi, abin da aka farlanta mana ɓangaren azumi guda ɗaya ne, shine watan Ramadan, sau ɗaya a shekara. Ka yi wata 11 kana ci, kana sha, kana uzurinka, sai shi kaɗai sannan ka yi azumi. Akwai kunci a ciki? Babu kunci. Wata ɗaya sai dai aka kwaɗaitar da kai saboda albarkan azumi, in kana so ka yi don ka samu albarka. Kuma shi ma da kansa azumin sai aka ce in ka yi shi kaman ka shekara kana azumi. Kuma Allah zai ba da lada mai yawa a kai don mi? Don ka bari don shi, ka bar dukkan abin da kake buƙata saboda shi. Allah ta'ala zai maka sakamako ya biya ka wannan abin da ka haƙura ta hanyar da baka tsammani. Allah ta'ala ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Aka ce yana daga cikin wato haƙuri yin azumi. Allah yana biyan masu haƙuri da wato ba tare da irgawa ba. Da haka idan muka ɗauki wannan ɓangaren za mu ga shi ma babu wahala, sau ɗaya ne a shekara, kuma shi ma sai kana da lahiya. Idan mutum ba shi da lafiya ya sha azumin watan Ramadan saboda ba yi da lafiya, sai bayan azumi bai warke ba har ya mutu, to babu azumin a kan shi. Sai in ya warke ne tukunna Allah ta'ala ya ce ya rama lokacin da ya samu lafiya. Amma idan bai warke ba, babu wannan azumin a kan shi. Sai azumin da ka warke baka samu kai ba bayan ka warke, shine aka ce 'ya'yanka za su rama maka ko kuma makusantanka za su rama maka. Amma wanda rashin lafiya, Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, ma'ana fi ayyami sihhati, a lokacin lafiya. Idan baka samu lafiya ba, azumin bai zama wajibi a kanka ba. Haka malamai suka ce. Kaga wannan duka me yana nuna mana sauƙi na wannan addini. Malam ya ce idan muka ɗauki janibin aikin haji, za mu ga Allah bai farlanta aikin haji ba sai akan mawadata, kuma so ɗaya tak a rayuwa, saboda nauyinsa da wahalan shi da kuma dole sai an ɓata dukiya ko an kashe dukiya mai yawa. Kuma yana daga cikin abin da ke jawo amfanin duniya da na lahira wanda baka iya irgawa. Allah ta'ala ya ce su je su halarci aikin haji don mi? Liyashhadu manafi'a lahu, don su je su halarci abin da zai musu amfani a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Sannan in muka ɗauki sauran shari'o'i na musulunci, dukkaninsu malam ya ce za mu gansu suna da sauƙi wajen isarwa, wajen saukewa, babu wahala. Kamar yadda Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah ta'ala yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da kunci ko kaɗan. Saboda haka a tare da haka kuma idan wani abu ya bujirowa bawa, idan wani abu ya bujirowa bawa na bulaguro ko na rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka, to Allah ta'ala zai rubuta mishi lada na kaman ya aikata aikin da yake aikatawa lokacin lafiyar salau ko kuma kafin ya yi bulaguro. Misali, a garin ku kai ne ladan, kana kiran sallah kullum, sai tafiya ta same ka. Idan lokacin kiran sallah ya yi, za a rubuta maka lada kaman kana nan ka yi kiran sallah.
Idan baka da lahiya baka huto ba, za a rubuta maka lada kaman kana nan ka zo ka yi kiran sallah. Hakanan idan limanci ne, hakanan idan karantarwa ne ko darasi, hakanan idan duk wani aikin alkhairi wanda ka san kana yi, idan lokacin yin sa yayi baka samu daman yi ba, Allah ta'ala zai rubuta maka lada kaman kayi. Ashe idan muka kalli wannan duka zamu ga Allah ta'ala ya cika mana addini ne da sauƙi. An gane ko? Saboda haka idan bawa ya duba ya ga ayyukan da aka ɗaura masa a cikin yini da dare, nau'ukan ibada farilla da nafila wanda zai yi tsakanin sallah da azumi da sadaka da makamantan haka, to zai ga yana kwaikwayo ne da mafificin halittu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zai ga wannan cikin aikin Annabi, kuma zai ga abin alkhairan shi ne a tattare a ciki, ba wani abin da zai cutar da duniyarsa balle kuma lahirarsa. Duk aikin da aka saka baya cutar da duniyarka, bal ma sai dai ya gyara maka, balle kuma lahirarka. Zai baka daman sauke dukkan haƙƙin da ke kanka, na iyalanka ne, na makwabta ne, na ma'aikata ne, na mi, duk ibada za ka gabata hana ka sauke haƙoƙin da ke kanka, kuma za ta baka daman sauke haƙƙin da yake kanka, haƙƙin iyalai da abokanai, da haƙƙin duk wani wanda yake da haƙƙi a kanka cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. To wannan shine inna dina yusrun, wannan addinin addini ne na sauƙi. Amma duk wanda ya tsananta wa kansa shine walan ya shadda ala dini ahadun, babu wanda zai tsananta ma kansa a addini. Mutum ya ce bai wadatu da abin da Annabi ya zo da shi ba, bai wadatu da koyarwan da Annabi ya ɗaura al'umma a kai ba, sai ya nuna cewa shi yana da ƙoƙari zai yi wani abu da yake fiye da haka, to ba zai iya ba, dole sai abin ya gagare shi, sai an wayi gari yana ja da baya ba zai iya yi ba. Shi yasa Annabi ya ce muna da alƙasdul kasda, mu bi a hankali da sannu-sannu za mu cimma abin da muke so. Da haka Annabi sai ya wasiya mu zamanto bi taswid, ya ce saddidu, ku daidaita, wato ku bi a hankali gwargwadon yadda za ku iya, har ran ku riƙa ƙwari yau da gobe. Yau da gobe ne kake ƙarawa, kake ƙara ibada har ka kai babin da wato ka kai babin da ka kai. Amma kada mutum ya ce shi lokaci guda daga yau ya tilastawa kanshi sai ya yi salatu duha 8, sai ya yi ƙiyamun laili raka'a 11, sai ya yi karatun Ƙur'ani izu 30 kullum, sai ya yi sadaka, ba za ka iya ba. Fattaqullaha mastata'tum. In kana aikin alkhairi to kullum ƙofofin aikin alkhairin buduwa suke yi, suna ƙara janka zuwa gaba, kana jin kullum kana samun nishaɗi da zaka ringa ƙarawa a hankali a hankali har mutum ya kai inda ake so. Ba a so ka kwaso da faɗi a waye gari kuma ka gaza a hanya. Wannan gazawa a hanyar shine ba a so maka, domin mafi alkhairin aiki shine wanda mutum ya dawwama a kai. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku bi Allah gurgudun iyawanku. Ya zo a cikin hadisi Annabi ya ce iza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum, idan na umarce ku da wani abu ku yi abun gwargwadon iyawa. Amma idan na hana kuma wa iza nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, abin da na hana ku nisance shi. Nan malamai bambancin da suke sawa, duk abin da aka ce ka yi za ka yi shi ne gwargwadon iyawa, abin da aka ce ka bari kuma kwata-kwata za ka bar shi, domin shi cutar da kai zai yi ba zai amfanar da kai ba. Saboda haka dukkan masail na addini an gina su ne akan wannan ka'idar. Bai takaita akan wata mas'ala guda ɗaya, sallah ko azumi, yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru, ya shafi komai da komai. Ina fata an gane. Sai Annabi ya rufe mana hadisin da wasiya wanda ya mana, wanda dan mu ya sassauta mana, wato mai matuƙar amfani, ya ce wasta'inu bil ghudwati war rauha, ku nemi taimakon Allah ta amfani da lokutan ku na safiya da lokuta na marece, wa shay'un min ad-dulja, da kuma wani lokaci na dare. Waɗannan lokutan guda uku su ne sababi ko kuma dama da mutum zai samu wajen in bulaguro ne, safiya da marece da wasu lokuta na dare, a cikinsu ne ake cinye bulaguro, komin nisan bulaguron. Bulaguron nan sawa'an wanda za ka yi tafiya ne ka je ka dawo, ko kuma bulaguro ne wanda ake tafiya zuwa lahira. Sahiya dai da marecen nan da lokutan dare da yini su ne suke cinye maka lokacin har dai ka je zuwa ga abin da ka sa gaba. To.
A ci amfanin waɗannan lokutan, kada a bari su tafi a banza. Kar ka bar safiyarka ta tafi a banza, kar marecenka ta tafi a banza, an gane ko? Kada darenka ya tafi a banza. Ka yi amfani da darenka ka ci moriyan shi ko da ɗan kaɗan ne. Sannan ka samu lokaci da za ka ba ranka hutu, ka kwanta ka huta, an akan tafiya ne abin hawanka ya huta. To wannan idan ka ɗauki wannan salon, to za ka cimma abin da kake buƙata cikin kankanin lokaci. Kar mu kuntatawa kanmu cikin dukkan al'amura. Wannan shine hanyar mutane magabata na ƙwarai wanda suka yi tafiya akan hanyar Allah Ta'ala, wanda mun karanta a baya a cikin littafin mu Asairu, manzuma ta Asairu ila daril akhirah ko Asairu ila Allah, bulaguro zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk lokacin da mutum ya yi amfani da wannan lokutan, to insha Allahu ya shagalartar da su da aikin alkhairi akan daidai yadda ya dace, abin da shari'a ta bashi dama ya yi, to zai samu abin da ake kira albaqiyatu salihat, wato zai ci moriyan wato alkhairai da yawa. Allah Ta'ala ya daura mu akai. Kuma zai samu rabo mai yawa cikin kankanin lokaci. Masalan, idan gari ya waye da sassafe, an gama sallan asubahi, ka yi amfani da bayan sallan asuba ka ci moriyan wannan lokacin ta yawan zikirin ambaton Allah. Addu'an da ake son 100 ka yi 100, wanda ake 70 ka yi 70, 10 ka yi 10, 3 ka yi 3, 7 ka yi 3, ka yi ka gama. Ka yi istighfari mai yawa, ka yi wa Annabi salati, ka yi karatun Alkur'ani. Allah ya taimake ka ma a ce a masallaci ne, har rana ta bullo sai ka tashi ka yi sallah raka'a biyu. Annabi ya ce in ka yi wannan sallar raka'a biyu kaman ka yi me? Kaman ka yi umara, umara cikakku, Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Kaga ka ci moriyan safiyarka. Kana gamawa sai ka tashi ka zo gidanka. Ka zo a lokacin nan ka ga gani me ya kamata ka tsara iyalinka a kai, me za ka binciki 'ya'yanka a kai, me za ka duba ka gani, wani tsari za ka ɗaura su. Ka gama komai, ka yi wanka, ka karya, za ka fita, ka yi nafila raka'a biyu. Ita ce za ka yi bankwana da ita wajen fita gidanka. Ka fita a gidan da addu'a. Kana fita daga gidanka da addu'a, shikenan. Kuma sai ka je ka kama harakokinka na neman abinci. Azahar tana yi, a wannan lokacin kuma ka zo masallaci ka yi sallah. To a wannan lokacin ka je ka samu barci ka huta. Lokaci ne da Annabi ya ce ƙilu, ku yi baccin rana ku huta. Ya ce fa inna shayatina la taqilu, shaidanu ba su baccin rana. Na haka yana da kyau, baccin rana yana taimakon mutum wajen tashin dare. To ka dan samu wannan. La'asar tana yi, ka zo ka yi sallah, to kuma lokacin ambaton Allah na safiya da marece yayi, na marece yayi. A lokacin kuma ka yi abin da ya sauƙaƙa. Ka gama abin da kake yi kuma an yi sallan isha'i, ka shiga gidanka kuma ka an tattauna da iyali, an yi karatu ne, an yi abin da za a yi, za ka kwanta ka yi nafila raka'a biyu. Ka ci moriyan marecenka. To sannan kuma cikin dare, wa shay'un min dulja, cikin dare ka tashi kuma ka dan samu yan nafilfili da kai, ka dan ambaci Allah. Iya ƙoƙari irin asuba ɗin nan tana maka ka rufe da istighfari. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Da asuba kuma suna yin istighfari, suna neman gafaran Allah. Sun ni sallan dare, sun ni kuka cikin dare, sun ni sujada ga Allah, amma asuba an tai kuma suna istighfari. Ba alfahari za a yi ba, istighfari za a yi. To in kai haka sai ka ga ba wanda ma ya san kana yin wani abu na ibada, amma kuma Allah ya sani. Sai ga kullum kana ƙara nauyi, imaninka yana ƙara nauyi, mizaninka yana hauhawa, sai ka zamanto mutum nagari a gurin Allah. Wanda hakan kuma sai ya bayu Allah ya bayyana nagartanka a cikin mutane, ya saukar da karɓuwa gare ka cikin mutane. Allah Ta'ala ya yarda da kai, ya sa mala'iku su yarda da kai, kuma ya sa bayinsa su yarda da kai. To wannan yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu a cikin wannan hadisi mai albarka, 'yan uwa masu girma. To idan muka dage akan wannan tsarin, za mu samu nutsuwa na zuciya. Mu ɗauki ibadodi da ake yi da halci, ambaton Allah, da wanda ake da gaɓoɓi, da wanda ake yi da zuciya, dukkaninsu mu gyara tsakankaninmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka ‘yan uwa, a ƙarshe malam ya ce za a koya a cikin wannan hadisin wasu ƙa'idodi masu muhimmanci. Ya ce na farko, at-taisiru shamil li shari'ati ala wajhil umum. Sauƙi akan wannan shari'ar tana ɗauke da sauƙi da ya kumshi komai da komai. A cikin komai akwai sauƙi, ba kunci a kowane ɓangare na wannan shari'ar.
Sai dai idan kai ne baka bi abin a daidai ba. Sannan abu na biyu, za mu fahimta akwai wata ka'ida usuliya, almushakka tajlibu taysir. Wato duk lokacin da kunci ya zo, to wannan kuncin yana jawo da mu samu wani sauƙi na musamman a ƙarƙashinsa. Misali, idan muka shiga kunci na rashin ruwa, sai Allah ya kawo mana sauƙin yin taimama. Idan muka samu ruwan sama ya zo lokacin magariba, sai muka samu sauƙin haɗa sallan isha'i. In muka samu tsananin wato ruwan sama lokacin azahar, sai muka samu sauƙi mu haɗa da la'asar, da dai dukkan wasu ababe masu kama da haka. Kullum idan kunci ya zo, to a dalilin shi a shari'ar musulunci a ƙarƙashinsa za a samu wani sauƙi. Sannan kuma a cikin hadisin za mu ga cewa Annabi ya ce duk lokacin da na ba da umarni, to ku yi ƙoƙari maza ku aikata abin da na ce, ya zama wajibi. Bin umarnin Annabi sallallahu alaihi sallama ya zama wajibi. Ba ka da zaɓi, ba wata shawara da za ka yi, kawai abin da Annabi ya faɗa shi za a yi. Wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da Annabi sallallahu alaihi sallama ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku kuma ku hannu ku bar shi. Wannan ya zama wajibi akan mu baki ɗaya. To wannan yana cikin abin da wannan hadisi mai albarka yake karantar da mu. Kamar yadda Allah ta'ala ya nuna mana cewa wa ma kana qaulal mu'minin iza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce wa ulaika humul faizun. Allah ka samu cikin su. To wannan shine a taƙaice yan uwa a gurguje wannan hadisin. To sai hadisi na 29. To shi hadisi na 29 an samu ɗan kuskure ni daga gurina, ba ni da shi a littafi na hadisi na 29. Bari a gurguje in baka kayanka. To bismillah. To shi hadisi na 29 daga wane ne? Abi Huraira ne. Yake cewa daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittun, ko haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne. Akwai haƙƙin kowane musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida. Yace idza laqitahu fasallim alaihi, idan ka gamu da shi ka masa sallama. Duk inda ka gamu da ɗan uwanka musulmi ka mushi sallama. To sai dai addini musulunci ya karantar da mu yanda sallama take. Ya za a yi? Liyusallima sagir alal kabir, ƙarami shi zai wa babba. Liyusallima qalil alal kasir, kaɗan kuma su za su wa da yawa. Wa liyusallimi alqa'id, abin nan almashi alal qa'id, ko almaru alal qa'id yake, wanda yake tafiya shi zai wa na zaune, ko da na zaunen ƙarami ne. Hakanan kuma arrakibu alal mashi, wanda yake kan abun hawa shi zai wa na ƙasa sallama. Wannan yana daga cikin ka'idodi na sallama. Da a ce za a samu wani mutum yana maka gaba, baya maka magana, baya maka sallama, to idan ka isko shi a zaune kuma kai ne babba, to yi masa sallama. In yana so ya amsa, in baya so kar ya amsa, domin kai musulunci bai yarda ka masa gaba ba. Amma idan kai ne a zaune ya zo zai wuce bai yi sallama ba, shi ne yake da haƙƙin ya yi sallama, tunda shi ne ƙarami, sannan kuma shi ne a tafe, to babu bukatan sai ka tashi ka masa sallama. Duk lokacin da sallaman ta juyo kanka don kai ne ƙarami, ko kai ne a tafe, ko kai ne akan abin hawa, to ka yi masa sallama, ba ruwanka. In ya amsa don kanshi, in ya kiya don kansa. Annabi ya ce in ya karɓa ya yi, in bai amsa ba wanda suka fi shi alheri za su amsa, su ne wa mala'iku. Ina fata an gane. Amma kai kada ka yarda har mutum ya maka sallama ka ke amsawa. Wannan yana cikin kuskuren da mutum zai. Addinin musulunci ya haramta gaba. In ka gamu da musulmi ka mushi sallama. Wannan kuma ya nuna ko ka san shi ko baka san shi ba. Wa sallim ala man arrabta wa man lam ta'rifu, wanda ka sani da wanda baka sani ba ka masa sallama. Wannan yana cikin abin da addinin mu ya koyar da mu.
Akwai waɗanda in ka musu sallaman ba su karɓa, to kar ya dame ka. Ko ka yi sallama ya ce barka dai, kar ka damu, kai kawai ka yi sallaman ka. Ina fata an gane, ka yi naka. Iza laqitahu fasallim alaihi. Sai ya ce wa iza da'aka fa ajibuhu. Idan ya kira ka kuma ka amsa mushi. Idan musulmi dan uwanka ya kira ka, ka amsa mushi. Ma'ana yana walima, ya ce ya gayyace ka, to ka je. An fahimta ko? Akwai hadisin da ya sarraha sunan walima, iza du'iya ahadukum ila walima falyujib. In aka kira ɗayan ku zuwa gurin walima ya amsa. Wa in kana sa'iman, idan yana da azumi, falyusalli, yayi addu'a. Ma'ana falyada bil baraka, ya ce to alhamdulillah, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, ba sai ya ci ba in yana da azumi, amma dai ya amsa kira. Hakanan kuma kowane dalili ya sa ɗan uwanka musulmi ya neme ka, yana son ganin ka, in dai ba sabon Allah ba ne, ka yi ƙoƙari ka amsa wannan kiran nashi. Yana cikin abin da addinin musulunci yake buƙata a gurin. Kada ka ce kai ina ruwana da shi, a ba gamina da shi, a ba ya kira ka ba, to ka je. Amma in bai kira ka ba, baka je ba, baka da wani laifi, shi ma ba zai zarge ka ba, ba zai ga laifinka ba. Amma ya kira ka ya shaida maka, to kai ƙoƙari ka halarta. Iza da aka fa ajibu. Wa iza stansahaka ko fansahahu, in ya nemi kai masa nasiha wajen kira ɗin nan, kafin in wuce, hada kiran waya. Dan uwanka musulmi ya buga maka waya, idan ka gani ka ɗauka. Kada ka duba ka gani ka ce kai rabu da shi ka danne. Duka ɗaya ne da ya kira ka kaki zuwa. An gane ko? Ka amsa, ka ɗauka, ka mashi sallama, ya maka sallama, za ku samu ladan sallama. In kana da uzuri ka bashi uzuri, shikenan. To sai ce wa iza stansahaka fansahahu, in ya nemi nasiha daga gurinka to ka yi masa nasiha. To nasiha ɗin nan tana da ma'ana mai faɗi, sawa'an addu'a yake so ka mishi, sai ka mishi addu'a. A taimako yake nema a gurinka, ka taimake shi. Domin nasiha tana da ma'ana daban-daban, kamar yadda Ibnu Daqiqul Idi ya bambance a wajen hadisin addinu an nasiha. Nasiha a taƙaice shine soma wani musulmi alkhairi, soma wani dan uwanka wani alkhairi, iradatul khairi lil ghairi, soma waninka alkhairi, nasiha ce. To sai ya nemi wani abu daga gare ka wanda kai zaka taimake shi ya samu wannan abun, kai zaka zamanto masa dalilin wannan abun, ko kai yake so ka bashi wannan abun, to ka yi masa. Sannan idan ka gan shi a halin kuskure, ka zaunar da shi ka mishi wa'azi, wane ya kaza ɗin nan fa ba kyau, bai dace ba, kaza kaza. Daga kai sai shi, kuma ka rufa mishi asiri daga Allah, daga kai sai shi sai Allah. Ka mishi wa'azi, ka jamar kunne, kuma kar ka gaya ma kowa akan abin da kaga yana yi ba daidai ba. Wannan yana daga cikin haƙƙin musulmi akan kanka, ka masa nasiha. Wai zastan saka fansa, wai ce mi wa iza atisha, haka ne? Ha? Ban ji ba. Wa iza hamidallaha, eh, wa iza atasha ne ko? Yawwa. Wa iza atasha fa hamidallaha fa shammitu, haka ne? Idan yayi atishawa, bayan yayi atishawa sai ya ce alhamdulillah, to fa shammitu, ka masa fatan alkhairi, ka masa addu'a, ka ce mishi mi? Yarhamukallahu, yarhamukallahu, Allah ya maka rahama. Shi kuma sai ya ce mi? Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Shi kuma ya maida maka da wannan, yahdikumullahu wa yuslih balakum, Allah ya shiryar da kai ya gyara dukkan al'amarinka. Kai ka ce, wato kai ka ce mishi yarhamukallah, Allah ya maka rahama, ce kai kuma Allah ya shiryar da kai ya gyara dukkan al'amarinka. Ku duba yadda addininmu ya cika mana ko ina da addu'o'i masu albarka. Wannan kuma duka suna sababa soyayya da ƙauna a tsakankaninmu. Galibi ajiye ta'alim na shari'a muke a gefe, sai mu riƙa shan wahala. Ka raina dan uwanka, ko ka riƙa mishi kallon raini, ko ka mishi mu'amalar raini, ko ka mishi wani abu mara daɗi, sai ka ga ga abin da addini ya ce kai, sai soyayya ta ginu a tsakaninku. Amma sai muka bari, sai muke shan wahala. Allah ya ganar da mu. Ya ce idan ya atishawa ka ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama, ka ji fa. Shi kuma ya ce Allah ya shiryar da kai, ya gyara maka al'amuranka. Akwai abin da yake da daɗi kamar harakoki su gyaru, al'amurra su gyaru, ya gyara maka al'amuranka. To wannan shine. To idan mutum bai ce alhamdulillah ba fa, fala tushammitu, ba za ka mushi wannan maganan ba, ba za ka ce mushi alhamdu yarhamukallah ba, sai in ya ce alhamdulillah. Sai dai in ya gama ka tunatar da shi, ka ce dan uwa, in aka yi atishawa annabi ya ce a ce alhamdulillah. Bayan nan wanda ya ji ka ya ce maka yarhamukallah, kai kuma ka ce yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kaga an samu ilimi, an samu karantarwa. Watakila sunna ce mahajura a gurin kai ka rayar da ita in kai haka. To yana cikin abin da ake buƙata idan mutum ya yi atishawa ya gode wa Allah, sai ka mushi fatan alkhairi. Sai ce mi wa iza marida fa'uduhu, idan yayi rashin lafiya ka je ka ziyarce shi. Maka ce wane ba lahiya, karka ba ka ganin shi a masallaci, ba sai abokin harakanka ba, a kasancewansa musulmi ya wadatar. Musulmi ne, eh shikenan. In bai da lafiya a taka aje a gaida shi, wane ya jiki, a mushi addu'a. Idan namiji ne a ɗaura masa hannu, a karanta mushi addu'an da annabi ya ce as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. So nawa? So bakwai. A ƙarshe ka ce la ba'asa tahuran insha Allah. Ma'anan la ba'asa tahuran ko da Hausa sai ka faɗi, kar ka damu, wannan ai tsarkaka ce, ai rashin lafiya kafara ne, duk wanda ya kwanta ana kankare masa zunubi ne, baka san me Allah ya yafe maka saboda kwanciyar nan ba, saboda haka kar ka damu, ai kuma wannan ciwo ne mai sauƙi, wane nashi ya mafi wannan kuma ya tashi, ai wannan har gashi jikinka ma ya fara warwarewa. A gayi maganganu masu daɗi yanda hankalin shi zai kwanta. Ina fata an gane. Duk tsananin da yake ciki ba a zuwa gurin mara lafiya a ɗaure fuska, a nuna damuwa, ka ringa kwalla kai ma, har ana bugo maka waya ya jikin nashi kana kai abun ba daɗi, kaga sai ka ƙara rikita shi. Aka ce a jikin shi alhamdulillah ya fara warwarewa, alhamdulillah zai samu sauƙi, kaga sai kaga ya samu nutsuwa, ya ji daɗi. Ina fata an gane. Wannan shine wa iza marida fa uduhu, in ya je rashin lafiya ka je ka gaishe shi. A cikin wani hadisi annabi ya ce aidul maridi fi harafatil jannati hatta yarji'a, wanda zai je gaida mara lafiya yana cikin farfajiyan aljanna ne har ya je ya dawo. Daga inda ka tashi ka ce bari in je in gaida mara lafiya, to kaman kana abin nan teren na aljanna kana tafiya har ka je ka dawo. Inda mutuwa za ta same ka, ka mutu akan hanyar aljanna, a farfajiyan aljanna, a farfajiyan aljanna. Akwai hadisin da ya nuna da kana gani za ka ringa tsintan itatuwan gidan aljanna a lokacin da kake zuwa gaida mara lafiya. In ka je ka gaishe shi, ka gaya mishi magana mai daɗi. Musamman kuma mu lura in muka je likita gaida wani mara lafiya, to mu faɗaɗa kiwonmu, kada ka takaita akan wanda ka je, ka lalle ka ɗaku.